Assalamu alaikum. Jama'a, in kuka yi noticing, za ku ga recently iyaye sun ɗauko wani salo na da an zo gaisuwar aure sai a ɗaura aure instantly a gurin. Alhamdulillah, abu ne mai kyau, domin ana samun matsala yawanci in aka sa rana ko aka ba ma yaro dama ya sai ya zo ya fara abin da yake, ko daga baya kuma a samu matsala, auren ya shiriri ce. Amma sai dai wani hanzari ba gudu ba. Gaskiya ana barin lauje cikin naɗi, ta yadda yawancin relationship ɗin nan da mu matasa muke, yaran nan da kuke gani matasa, yawancin relationship ɗin da ake haram relationship ne da yawa. Ban ce duka ba fa, ban ce duka ba, da yawa haram relationship ne. Ina ba mai ba da shawara, iyaye, in irin haka ta zo, koya ne wasu na yi, koya ne in irin haka ta zo, ku daure ku dinga tambayar yaran ku opinion ɗinsu. A'a, are they good to go? Wance, eh, za a aurar da ke, wane ya turo, yau za mu muku aure, kun yadda ko kuna ganin ba ku shirya ba? Kar ma ka tsananta bincike. Idan suka ce ba su shirya ba, ko ya ce a'a, ku kyale su, kar ma ku tsananta bincike. Amma gaskiya akwai matsaltsaloli, kar a zo gurin gyaran wata matsalar a haifar da wata. Ana ganin za a daƙile matsala, a haifar da matsalar da za ta zo ta yi affecting ɗinsu a rayuwa dindindin. Domin su dai ba zai yiwu a ce sun zo tambayar aure, an zo tambayar auren shi, an ɗaura mai aure, su zo su gaya muku a warware saboda wani abu ya shiga tsakanin ku su ba. It's impossible, it is totally impossible. Kuma za su je su yi rayuwa ne a haka, su je su ta saba ma Allah ko wani abu. Kun ga, because kowa ya san halin da ake cikin aka ɗaura aure ba istibra'i ba ko wani abu. So ina mai ba da shawara a nan, iyayenmu, ku a kalli abin nan from this angle. Kuma ka daina ganin haram relationship din nan, regardless of duhun niƙabin yarinyarka, regardless of tsawon gemun yaranka, regardless of izin Alkur'anin da ya haddace, shaidan na iya taɓa zuciyar kowa. Ba ku haifi wani ma'asumi ba, ba ku haifi wani da shaidan ba zai iya taɓa mai zuciya ba, musamman a cikin shahawat irin wannan. So kowa na da shi. Kar ka ga wai yarinyar kamar haddaciya ce, kullum tana hanyar Islamiyya, dan ta kawo wani kawai, a'a, ai ko kuma shi ma usta, a'a, tambaye su. Ka ce ka haife ta ne, baka haifi halinta ba. Tana iya yiwuwa tana da ilimin addini, tana da komai, amma shaidan ya rinjaye ta, ko yana da ilimin addini, yana da komai, shaidan ya rinjaye shi. Ku dinga neman opinion din su. Koya ne, wane, za a aurar da kai, za a aurar da kai, ka yadda? Eh. In ba su shirya ba, dan Allah kar ma ku tsananta bincike. In yace a'a, a bashi sai lokaci kaza. Domin yawanci sun ga sai sun ga they are satisfied with the relationship, sai su ce, "Okay, to yanzu let's make it official." Lokacin ne fa za a zo a nemi tambaya, ko kuma sun zo tambaya ba kiri-kiri ba wani abu, kila ma sati kaza kaza da ya wuce wani abu ya shiga tsakanin su, kun ɗaure musu aure, ba ku sani ba. So da Allah mu dinga ganin abin from this angle. Kuma yanzu abin da nake son ku gane, wasu a cikin samarin da ma deliberately suke zuwa su sexual, me ake ce mai, test for sexual compatibility, wai za su dinga alaka a tsakanin su, a'a, su gane cewa are they good for themselves sexually, a'a, ta fi ƙarfin shi ko ya fi ƙarfin ta, yin irin kama gane in kana da lapses ko wani abu kafin ma su yadda za su yi magana aure. Zamani ne na boko ya zo. To kuma ga larura ta rayuwa ta same mu, girma ake, auren yana fin ƙarfin kowa. Yanzu auren wuri ya fara zama haramun saboda abubuwan rayuwa da muka dora ma kanmu da son zuciya da waye waye. Ya mace sai ta gama university, wani ma ya ce sai ta master, sai ta samu aiki and all. Yawancin yaran kuma suna takura, ba su sani ba. Yarinyar da kake makallo shekara na kullun ina faɗa, ba wata yarinyar da zaka kalle sofa budurwa ce ka je kana underestimating ɗinta. So da Allah ku daina, ku dinga consulting yaran nan, ku dinga neman opinion ɗinsu. Akalla okay, za a ɗaura maka aure, consent ɗinsu ake nema, ba wai don sun isa da kansu ba, ba don ba ku isa da su ba, amma don gudun waccan barnar da ni nake hango mana. Wannan shine abin da nake so. Allah Ubangiji ya datar da mu, Allah ya gyara mana zukatan mu, ya kuma shirya mu mu matasan. A dai ji tsoron Allah. Ala kulli hal, zaka aure ta ko ba zaka aure ta ba, abinda Allah ya hore maka, in ka san ba zaka jure ba, kai auren ka da wuri kawai. Abinda Allah, wanda Allah ya kawo miki, kika ga zaki iya compromising, ki auren ki da wuri, ki rufa maka kanki asiri kawai dan ki zauna lafiya. Allah Ubangiji ya datar da mu, Allah ya kare mana zukatan mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Musa Ismail, shugaba na cibiya ta Darul Waraka. Alhamdulillah, alhamdulillah, muna gode wa Allah da yake ba mu gagaruman nasara ga wannan cibiya mai albarka ta Darul Waraka, ta yadda muke ba da magani a kaso 100, cikin kaso 100, 80 suke sha suke yaba kuma suke warkewa, musamman ma abin da ya shafi case na al'aura. Kaga gaban ka da yana da girma, amma ya kankance, ya koma ƙarami kamar na yaro. To wannan me yake haifar da wannan lalura ne? Abubuwa guda uku zuwa huɗu su suke haifar da wannan masail ne. Abu na farko, akwai abin da ya shafi masturbation, ma'ana istimna'i. Wannan shine wanda ake wasa da al'aura mutum don ya biya kansa buƙata.
Ta yadda mutum ko da ya yi aure zaka ga ba zai iya gamsar da iyalinsa ba, saboda al'aurar tasa, misali jijiyoyin al'aurarsa sun sake. Sannan kuma ta yadda za ka ga mutum kwayakwayensa ko rayukan halittarsa sun samu matsala, sai ka ji likita ya ce mutum ba zai ma iya haihuwa ba, saboda abin da ya shafi ya wahalar da gabansa, maniyinsa ya fita ya tafi wani gurbi. Wannan shine kashi na farko kenan. Abu na biyu kuma akwai abin da ya shafi gonorrhea ko toilet infection, sanyin mara, sanyi da yake irin fitar da farin ruwa ko zafin fitsari, shi ma yakan sa gaban ɗa namiji ya koma ƙarami kamar na yaro. Abu na uku kuma akwai abin da ya shafi masail na basir. To wai ka san basir shi ma yakan sa mutum ya ji baya sha'awar iyalinsa, yakan riƙe jijiyoyin al'aura ta yadda mutum kwata-kwata zaka ga baya sha'awar iyalinsa, ta yadda mutum zaka ga misali da zarar yana mu'amala da iyalinsa za ga ba shi da wani kuzari kwata-kwata. Abu na huɗu kuma akwai abin da ya shafi masail na ciwo, ma'ana na ciwon diabetes. Elda su wannan abin ya fi faruwa da su, masail na diabetes, ciwon shuga da kake gani. Kaga wannan ciwon shugan shi ma yakan ja gaban ɗa namiji ya kasance baya yi da wani kuzari, yakan riƙe kuzari na ɗa namiji. Kaga mutum gashi yana son iyalinsa, amma za ga ba shi da wani kuzari. Kuma wannan ba ƙaramin illa ba ne da yake haifar da masail, ta yadda ko da aurenku kana biya mata buƙata na dukiya da wasu abubuwa, in dai baka iya gamsar da ita, to wallahi talla ina mai tabbatar ma auren zai iya samun matsala. To da izinin Allah wannan cibiya ta yi nazari, ta fitar da wasu sahihan magani da suke tasiri akan wannan masail. Kaga wannan shi maganin yana tasiri akan masail sperm booster ne. Ko da kwayakwayan halittarka ko rayukan halittarka sun samu matsala, ko da ka je a ce ma ai ba za ka iya haihuwa, to da izinin Allah wannan magani yana tasiri akan wannan masail. Wannan shi kuma ka gan shi nan antibiotic ne wanda yake tasiri akan masail, ko da jijiyoyin al'aurarka sun sake, to da izinin Allah shi wannan zai warwarar da shi kuma zai ƙara gaban ƙarfi da girmansa insha Allah. Wannan shi kuma na tola infection gonorrhea ne da yake tasiri akan masail din tare da na kasan, to su suke tasiri wajen wannan masail din. To da izinin Allah duk wanda yake fama da wannan masail din, in dai kai amfani da wannan maganin mu, insha Allah za a sha za a warke. Sannan abu na ƙarshe, muna sanar da 'yan uwa cewa za su ga mun koma Darul Waraka cikin yardar Allah. Mun koma suna Darul Waraka, mun bar Darul Shifa, sakamakon gwamnatin tarayya ta Najeriya ta mana rijista da wannan sunan na Darul Waraka. Sannan da izinin Allah duk inda kake a faɗin duniya za mu tura ma da wannan magani. In dai ka turo da kuɗinka cikin amana, za mu tura ma da wannan magani cikin amana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.